Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Yau ma mun zo muku da muhimman bayanai da kuma sirrika bi iznillahi ta'ala wanda zai amfane ku sosai kuma za a ji daɗi bi iznillahi ta'ala. Duba da yanda yanzu duniya sai a hankali, komai yana daɗa rikirkicewa mutane, kuma yawanci ana yawan zunubai da saɓo amma ba a yin istighfari. To shine muka kawo wani aiki na istighfari, yana da matuƙar kyau da amfani, wanda insha Allahu in aka yi shi to za a ji daɗi bi iznillahi ta'ala. Yanda sirrin yake shine ana so kullum bayan ka yi wankan tsarki, ka yi wanka dai kamar na juma'a haka. Matsaloli sun ma yawa kenan ko baƙin ciki ko damuwa, sai ka yi niyya ka yi wanka kamar wanka na fita daga talauci, ka yi niyya. Ka yi wanka ka sa kaya kamar ranar juma'a, kamar za ka je masallacin juma'a. Sai ka zo ka yi nafila dai mata yassara, ka yi istighfari, salatin annabi, hailala. Sannan sai ka kawo shi miftahul amali kenan, sai kuma ka shiga aikin istighfari. Shine ana so ka yi istighfari, astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Za ka yi shi ƙafa 6440 daidai, sai ka yi addu'a. Kullum ka yi wannan aikin tsawon kwana 11, to biiznillahi ta'ala za a ga abin mamaki sosai, don kana fara yin aiki ma za ga fatahi da sauransu suna buɗe ma da buƙatunka suna biya, kuma ƙunci da ake fama da shi ana rabuwa da shi. Kuma kullum sai an yi wannan wankan tukunna za a zo a yi aikin. To idan ka yi istighfarin yadda na faɗa, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, ƙafa 6440 daidai, to wannan zai baka adadin watan 6440 daidai, yana ɗaukan adadi ne na wannan aya na istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara zuwa dai ƙarshen ayan. To duk wanda ya san wannan ayan ya san aya ne wanda yake bayani akan idan kuka roƙe ni kuka yi istighfari, to zan sauke muku ruwa da 'ya'ya da wato abubuwa da na rayuwa haka, sannan za a shigar da ku aljanna. To sirri ne mai matuƙar ƙarfi. Sannan in kai istighfarin ɗin, za ka zo ka karanta wannan ayan kenan, istaghfiru rabbakum. Daga kan istaghfiru rabbakum za ka karanta zuwa ƙarshen ayan ƙafa 70 daidai. Kullum haka za ka yi kwana 11. To bi iznillahi ta'ala in aka yi haka, to lallai za a ga abin mamaki sosai insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, masha Allah.